Da alama dai har yanzu shawara ce bata kai ga tsayawa ba, wanda suke tunani ina za su sa motocin nasu su zo, wanda kuma gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari da mataimakinsa da kuma sauran shugabannin. To ga yaran nan dai an fito da su, sun sauko suna tahowa a ƙafa tare da rakiyar jami'an 'yan sanda.
Eh, can aka yi, can aka yi dama saboda motoci. In wannan mota.
Mota ta biyu kenan na waɗannan da take ɗauke da waɗannan ɗalibai, su ne suke tahowa su ma a yanzu.
Waɗannan ɗalibai ɗaya bayan ɗaya dai suna ci gaba da shigowa, suna ci gaba da shigowa. Wannan kuma motoci na waɗannan ɗalibai ga a hankali a hankali suna shigowa. Dai waɗannan ɗalibai a hankali a hankali suna shigowa domin zuwa musu abubuwan da ya kamata. Kuma kamar yadda muka faɗa muku dai, abu na farko yanzu za a yi idan yi maraba da zuwan su. Abu na biyu shine za a yi a duba su.
Har yanzu dai waɗannan ɗaliban wannan makaranta su ne suke ta fitowa daga mota ta huɗu, ko in ce ta huɗu yanzu kenan. Da kuma CP Abba Kyari shi. Saura motoci guda biyu wanda suke ɗauke da waɗannan ɗalibai, wanda kuma daga nan gwamna zai gana da su, sannan kuma sai abu na gaba.
Ce me zai rufe?
To yana
To shi.